Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shigarsa tsakar gidan ya samu sai faman dambarwa ake tare da cacar baki. Mai kantu ta dage sai faman lailayo ashar take tana makawa yayin da Fanna take maida mata da zagin. Da yawa daga cikin mutanen gidan sun fito sun yi carko-carko suna kallon faɗan. Dakta tsayawa ya yi turus yana kallon su cike da ɓacin rai. Wani irin mugun kallo yake jefawa ƙanwar tasa. Fanna da ta tsaya har ta biye wannan 'yar barikin marar mutuncin iya mai kantu. Cikin tsawa ya ce, "Ke Fanna, maza zo ki bar nan ko kuma na ƙaraso na taka muku wuya a wajen nan. Ban hana ki faɗa da jahilai ba, oya shige daga wajen." Ya faɗa wa Fanna still yana jifanta da mugun kallo. Bakinta Fanna ta tura sai kuma idanunta suka ciko da hawaye cikin rauro da ido ta ce, "Yaya, umma na fa suke zagi tun ɗazun ita da Kalti ya gana." Kalti yana nufin umma ƙanwa ko kuma 'yar mahaifinka ko kuma 'yar mahaifinka. Shi kenan yaya sai na yi shiru na bar su suna zagin umma sai ka ce wanda ban da zuciya. Rintse idonsa kawai ya cikin ƙunar rai da kuma tsanar family ɗin nasu. Ya tsani zuwa gidan saboda gutsuri-tsoma da baya ƙarewa a cikin gidan. Cikin sanyin muryarsa ya ce, shi fa jaki duk yanda aka yi da shi sai ya ci kara. Sannan kuma ai shi jahili ba zai taɓa yin aiki irin na masu hankali ba. Don haka wannan ya daina damunki. Duk wanda ya zagi uwar wani uwarsa ya zaga, shige mu tafi. Wani raɗaɗin maganar Dr. Hassan ya gana da mai kantu suka ji. Cikin takaici ta tashi ta dinga surfawa doctor magana wanda shi bai ma san tana yi ba, tuni ya sa Fanna a gaba sun shige part ɗin mahaifiyar tasu. Ka faɗa wa uwarka Yamuran tana can tana kwance naɗe baƙin ciki ya kusa kashe ta. Ita ce jahilar ba mu ba, ɗan iska mara kunya. Ina matsayin ƙanwar ubanka ko kunyar kirana jahila ba ka yi ba, marar mutuncin banza. Yagana ce ta ce, kin ga fa kumfar bakin banza kike yi mai kantu. Shi fa ya shige sashin naƙasasshiyar uwar tasa. Da ma kin rabu da su baƙin cikinsu shine zai kashe su. Kin gani ki zo ma ki raka ni wajen uwar marasa zuciyar nan, Falmata. Akwai maganin da antiya na ta bani na kai mata ko za ta samu ɗan iskan mijin nan nata Hassan. Ko za ta samu ɗan iskan mijin nata Hassan ɗin ya sassauta mata. Je ki ɗauko mayafinki mu tafi. Taɓe bakinta mai kantu ta yi tare da cewa ni babu inda za ni. Waye zai sassauta mata? Wannan ɗan iskan mijin nata mai zuciyar Fir'auna shi ne zai sassauta mata? Wanda mu ma da muke ƙannen ubansa bai ɗaga mana ƙafa ba bare kuma matarsa. Kina gani fa yanzu ya gama faɗa min magana. Ita dai Falmata ta gamu da wahala tunda ta ce ita ba za ta rabu da shi ba. Tana kuma tare da wahala don ubanta. Idan soyayya za ta biye haka za ta ƙare cikin nadama da zub da hawaye saboda ta gamu da ɗan iskan miji. Don haka ku ƙyale ta. Wannan uban 'yan taurin kan tsiyar ma asiri ba kama su yake ba. Don haka kuma daina wahalar da kanku a banza. Ni ba inda za na wahalar da kaina da yawun bakina a banza. Ita ba ganin laifin mijinta take ba, kina mata magana za ta fara kare sa tana ɓata rai, ita a dole ba ta son ana zagin mijinta. Shegiya, wai ita soyayya. A zamanin yanzu ana dakata soyayya ne, soyayyar banza, soyayyar wofi. Yanzu ina soyayyar take da za ki taɓa tunanin zai wulaƙanta, da za ki taɓa tunanin zai wulaƙanta ta ne? Gashi yanzu wahalar take faman kwasa, kullum yana gasa mata gyaɗa a hannu. Ita kuma mara zuciyar banza sai faman liƙe masa take kamar ruwan gam. Kin ga antiyana ba yadda za ta yi domin kuwa ta rantse da Allah sai ta dawo da Hassan tafin hannunsu. Ta ce shi ɗin ma da yake tausayin uwar tasu nan gaba ko da kallon inda take ba zai yi ba. Kin gani fa 'yar aiki na ce. Kin gani fa 'yar aike ce. Ga nan laya dai ta bani ta ce na je a saka masa ƙarƙashin katifarsa. Kuma kin ga yanzu ne daidai sawa baya cikin gidan, kin ga bari ma ki ga na tafi tunda ke ba za ki ba. Ya gana ta ƙarasa maganar tana tashi. Taɓe bakinta mai kantu ta yi tare da cewa sai ku je ku yi ta fama da sassaƙar da babu ranar gama ta. Su dai iyayensa kun yi nasarar ganin bayansu.
Amma shi kam abu ne mai kamar wuya domin idan junanki sammako ne to kuwa da alama shi a hanya ya kwana. Kin ga tafiyata. Ta ƙarasa maganar tana barin wajen, ya gana kafaɗarta ta ɗaga sannan ta shige fat ɗin yana mahaifiyar Falmata. Dakto da sallama ya shiga ɗakin mahaifiyar tasa, Ajiram. Dakto da sallama ya shiga ɗakin mahaifiyar tasa. Ajiram ne ta amsa tana cewa sannu da shigowa yaya. Yawwa sannu Ajiram, umman bacci take ne? I yaya, bacci ne ya ɗauke ta amma gaskiya yau tana fama da matsalar numfashi. Jiya mun yi magana da Bello yake sanar da ni akwai wani dattijo mai ba da magani a ƙauyen Binishit. An ce yana ba da magani sosai akan matsalar ciwon da aka rasa kansa. Shi ne na ce ko za a je a gwada ko Allah zai sa a dace. Tunda ciwon nata ba na asibiti ba ne. Sannan an ce yana ba da taimako sosai musamman ga mutanen da suka ɓata aka neme su aka rasa. Kaga sai mu masa zancen ɓatan Baba da Jalila ko Allah zai sa mu dace. Shiru Dr. Hassan yayi yana kallon Umma da ke kwance tana jan numfashinta da ƙyar. Sosai yake jin tausayin mahaifiyar tasa. Wani sa'in idan ciwon ya tashi mata kamar ciwon hauka haka za ta dinga fisgar gashin kanta. Tana ƙoƙarin cire sa daga kanta ko kuma ta dinga ƙoƙarin za ta cire kayan jikinta. Wani sa'in kuma numfashinta ne yake ɗaukewa. Ajiyar zuciya ya sauke yana duban Ajiram ya ce, "Ok, zan tuntuɓi Bello na ji yadda abin yake. Idan har malamin Allah da Annabi ne ba na shirka ba, to za mu je mu gwada. Za mu kai Umma ko ma ina ne muddin za ta samu lafiya. Allah ya baki lafiya Umma. Ya sa kafara ne, Allah ya yassare miki wannan ciwon Umma na." Ya ƙarasa magana cike da tausayin halin da mahaifiyar tasa take ciki. Sannan ya jefa wa Ajiram tambaya. Ajiram, yaushe za ki koma gidanki ne? Dan ya kamata ki koma kar mijinki ya ga kamar mun masa rashin adalci. Zan ɗauko Hajjo za ta zo ta zauna da ita kafin Allah ya ba ta lafiya. Tunda ita tana zaune a gida babu aure mijinta ya rasu. Ina ga hakan zai fi ko? Ni dama Hajja Mero ta bani izini tuni da na mayar da ita gidana. To ta hana, na rasa meye wannan tsohuwar take nufi.
Ajiram, duban ɗan uwanta ta yi cike da tausayin kansu ta ce, "Yaya, idan ban yi wa mahaifiyata jinya ba waye zai mata? Shi ma idan har ya kasa min uzuri akan mahaifiyata, bai min adalci ba. Mu huɗu ne kawai 'ya'yan da ta haifa daga Anti Jalila sai kai sai ni sai kuma Fanna. Kai namiji ba za ka iya mata jinya ba domin ba komai ba ne za ka iya mata a matsayinka na namiji. Fanna kuma ta yi ƙanƙanta ga ɗaukar ɗawainiyar jinyar mahaifiyarmu. Ka ga dole ne a kaina na jinyace ta, amma babu damuwa. Idan har Hajja za ta yarda domin kuwa duk ɗaya muke tunda ita ma Hajja ya ce, tunda ita ma Hajja ‘ya ce a wajen Umma, ‘yar ƙanwar Umma ne. Ka je ka tuntuɓe ta idan ta amince sai na koma gidan nawa amma dole kullum na zo na dinga duba Umma. Numfashi doctor ya sauke ya ce, ba damuwa insha Allah Hajja ba ta da matsala za ta amince. Mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo Umma sauƙi cikin gaggawa. Amin yaya. Fanna, tashi ki ɗauki tsintsiya ki share cikin gidan nan. Da to Fanna ta amsa sannan ta tashi ta ɗauki tsintsiya ta hau shara. Dr. Hassan tashi ya tare da ciro kuɗi masu yawa ya bawa Ajiram. Ya ce gashi ki riƙe a hannunki ko akwai abin da za ku buƙata ko da ba na kusa. Mun yi magana da Malam Sani ga wannan kuɗin kuma ki basa ya ce za su yi saukar Ƙur'ani gobe. Gobe kuma za su zo su yi yanka sai ki bashi idan ya aiko sannan ki tabbatar kin bata maganinta da zarar lokaci ya cika. Bari na je na gaishe da Hajja. Daga can zan wuce hospital insha Allah zuwa dare zan zo na ga jikin nata. To yaya a dawo lafiya Allah ya tsare ka amin Ajiram. A tsakar gidan ya tsaya tare da kamo kunnen Fanna ya murɗe. Ɗan ƙara ta saki sakamakon jin zafin da ta yi ce mata yi, ke ba ina ba ba kya jin magana ta ko? Na ce ki daina biye musu kuna hayaniya ba kya ji ko? To daga yau na sake jin kun yi faɗa da wani cikin gidan nan ko ranki sai ya ɓaci kin ji ko baki ji ba? Ya mata tambayar yana zaro mata ido tare da sakar mata kunnen bakinta ta tura ta ce na ji yaya ba zan sake ba. Ficewa ya yi Fanna ta tura baki tana cewa Allah ba zan ƙyale duk wanda ya zagi umma na ba. Sai dai ka kashe ni yaya amma duk wanda ya zage ta ni ma sai na zage sa ehe. Sashin su matar ta sai nufa wajen kakarsu mahaifiyar babansu wanda take zaune sashin su matar tasa. Antiyana tana zaune ita da Mairama tana tankaɗen garin tuwo. Ya shigo ko sallama babu kansa tsaye zai shige ko inda suke bai kalla ba.
Ɗago kanta Anti Yana ta dube sa cike da jin haushin rainin da ya mata, kamar ba uwar matarsa ba. Kwafa ta yi tare da girgiza kai, ta tashi tare da tare gabansa tana cewa, "Tsaya, ƙaramin mara kunya, marar mutunci." Tsayawa dakta ya yi ba tare da ya kalle ta ba, nan ma ya tsaya ne saboda ta tare gabansa. Hannu ta miƙa masa tare da cewa, "Ba ni takardar sakin ‘yata. Mun gaji da auren tsiya, auren da babu mutunci, auren tarkace. Don haka sakar min ‘yata idan kana da zuciya, na caccen banza kawai marar zuciya." Rintse idonsa dakta yana jin wani irin tsantsar sukar ta, yana jin tsantsar tsanar sukar tasa, yana ƙara shiga cikin zuciyarsa. Gefenta ya matsa zai raɓe ya shiga, ta ƙara matsawa ta tare sa tana ci gaba da cewa, "Na ce ka sakar min ‘yata ko? Kai wani irin mara zuciya ne kam, ka sake ta, ta fara gajiya da ganin baƙin cikinka, don wallahi ba zan tsaya na zuba ido ina kallo ka kashe min yarinya ba, don haka sakar min ita." Dariya magana ta taso ba wa dakta, idanunsa ya ɗago da suka sauya kala, ya fara mayar wa surukar tasa magana son ransa kamar wanda yake magana da sa'arsa. Wannan shi ne karo na farko da ya fara kiranta da sunanta direct ba tare da ya lulluɓe ba. "Yana, ya kamata zuwa yanzu a ce kin fita a hanyata. Ki daina garajen tare min gabana domin kuwa dab nake da na ture ki ki faɗi har ƙasa muddin baki fita cikin rayuwata ba. ‘Yarki kuma na ce ba zan sake ta ba sai ran da ta yanki jiki ta faɗi hawan jini ya kayar da ita ko kuma ciwon zuciya ya kama ta. A wannan ranar sai ki zo zan baki takardar ‘yarki, sannan ina miki albishir da cewa yanzu ma Falmata ta fara ƙunsar baƙin ciki a cikin gidana." Anti na sakin baki da hanci sai tana kallon doctor, wai yau ita Hassan yake kallo? Tsabar idonta yake faɗa mata maganar da yake so. Mutumin da da a baya yake mata biyayya tamkar uwar da ta haife sa, yau shine yake neman zaginta. Haushi ne ya sa ta cakumi wuyar rigarsa tana cewa, "Idan ka fasa yasar da ni a ƙasa ka raina uwarka Yamuran, kuma wallahi dole sai ka sakar min ‘yata ko ka ƙi Allah." Murmushi yana duban hannunta da ke riƙe da rigarsa, zuciyarsa tana tunzura sa da ya tankaɗe ta kawai ta faɗi ƙasa. Hajja da ke cikin ɗakin da ce ta ji hayaniyar Antiyana ya sa ta fitowa da sauri. Tsayawa ta tare da riƙe baki ta rabka salati tare da tafa hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni mai yau kuma ina ganin wani baƙar lalacewa. Wai sirka ce ta riƙe wuyar rigar mijin ‘yarta. Lallai yana baki da ta ido. Ta sake sa kafin ta ɓata To sake sa kafin na ɓata miki rai, shashancin banza kawai. Antiya na ƙin sakar masa riga ta tana jijjiga ta ce, "Allah Hajja ba zan sakar masa riga ba sai ya bani takardar Falmata. Tunda ba ƙanwar uwarsa ba ce sai ya rabu da ita ai. Akan me zai zauna yana wahal min da yarinya don uban shi shi waye?" Dakta leɓen bakinsa ya cije yana kallon Antiya na kallo na tsana da kuma wulaƙanci. Kafin ya duba Hajja ya ce, "Hajja, idan wannan matar bata sakar min riga ba ko, to wallahi za a yi mummunan abin kunya yau a cikin gidan nan. Domin kuwa zan hankaɗe matar nan hankaɗe matar nan hankaɗar da idan ta faɗi wallahi sai ta karye, sannan ta daina zagin ubana ya fita ita da wannan shashashan mijin nata daraja da mutunci." Hajja cike da haushi da kuma fara gajiya da masifar iyalan gidan nasu ta taho tana cewa, "Sakar masa riga, wai ke me yasa san baki da haƙuri ne kam? Me yasa san baki da haƙuri ne kam? Ya ƙi ya saki Falmatar, na ce ya ƙi ya saki Falmatar, ko kuma ke ki rubuta mata sakin idan kin isa marar mutunci. Ɓace ki bani waje kafin na ɓata miki rai." Hajja ta ƙarasa magana tana bige hannun Antiyana da ke cakume da rigar doctor. Sakin rigar Antiyana ta ranta a matuƙar ɓace ta juya ta ɗakinta, tana kuma jin takaicin wulaƙanta mata ‘ya da yake yi. Dakta juyawa ya da niyyar ficewa ma daga sashin gabaki ɗaya domin kuwa ransa ya yi matuƙar ɓaci. Murya Hajja tana ce masa, "Ina kuma za ka da ka juya? Ai duk baƙar zuciyarta. Ai duk baƙar zuciyar taka za ka tsaya mu gaisa dai ko? Dan ubanka, to maza ka dawo mu je uwarɗaka, dama ina neman ka." Babu musu doctor ya juyo ya dawo har cikin ɗakin Hajja suka shiga. A bakin gadonta doctor ya zauna tare da gaishe ta, ta amsa tana cewa, "Hassan, na fara gajiya da wannan masifar gabar taku ta fara yawa. Abin da ya faru ya riga ya faru.
Me yasa kowa ba zai yi haƙuri ba? Duk kai ma zargi kake, ba wai kana da tabbacin abin da kake zargi a kai ba. Kana gani fa mutanen unguwa har gulmar gidan nan suke haka. Hakan sam bai dace ba sam. Gidan sarauta ne fa, babban gida, amma a zauna ana abu na rashin mutunci. To na fara gajiya da wannan abun kunyar da kuke jawo mana. Dole ne kowa ya ajiye gabar nan, a dawo da zumunci kamar da, ko kuma duk na ci ubanku. Sannan ita matarka me laifinta da zaka dinga mata rashin imani? Nan fa ka zauna a gabana ni da marigayi sarki, Allah ya ji kansa, ka dinga kuka da muka ce ba za mu baka aurenta ba. Duk saboda tsoron lalacewar zumunci. Amma kuka daka tsalle kuka dire kai da ita, ku lallai kuna son junanku. Haka muka haƙura muka yarje muku aka yi auren nan. Amma shine yanzu zaka dinga wulaƙanta yarinya? Ka ji tsoron Allah Hassan, ka kasance namiji mai kyautatawa iyalanka. Ka daina wahalar da wannan yarinyar. Idan 'yan iska na suka juyo kanka Hassan, zan ci ubanka. Kun san ni kaf ɗinku, kun san halina. Ba wai sanyi ne ba, ido kawai ne shiru na zuba muku. To ka kiyaye, ka gyara kafin na juyo kanka. Shiru dokta yayi yana sauraron ta, yana sauraron Hajja sai da ta gama magana tukunna ya ce, Hajja, kin fi kowa sanin baƙin zaluncin da aka mana a cikin gidan nan. Wannan gabar da ake yin ta mu ba mu da laifi, don mun ƙauracewa alaƙa tsakaninmu da su. Hajja, ko ke ce a halin da muke ciki iya abin da za ki yi kenan. Hajja, su ne sanadiyyar ɓatar babbar yarmu Anti Jalila, suka ɓatar da abbanmu, suka kwantar da ummanmu, suka kwantar da ummanmu jiya, duk inda muka kai ta cewa ake son mu aka mata. Waye zai mana wannan aikin idan ba su ba? Saboda kawai tsananin son sarautar su ta tsiya, haka kawai su tarwatsa mana farin ciki, sannan kuma a ce a zauna lafiya. Wallahi Hajja yanzu muka fara gaba da su. Ai tun farko na sanar da ke cewa zan sakar musu ‘yarsu. Kika ce bai ki yadda ba. Don haka Falmata ba za ta ƙara samun farin ciki a gidana ba. Dole ita ma sai ta ɗanɗani baƙin cikin da mu ma iyayenta suka ɗanɗana mana. Hajja, ba zan ɓoye miki ba, ina son Falmata. Sai dai a yanzu na fi jin zafinta fiye da soyayyar da nake mata. Zuciyata ba za ta iya ba wa Falmata farin ciki ba a yanzu saboda ƙiyayyar da nake wa ahalinta ya fi soyayyar da nake mata tasiri a cikin zuciyata. Soyayyarta ta fara fice min a raina, ki gafarce ni Hajja. Ba zan iya dawo da farin cikin mu kamar da ba a cikin gidan nan, ba zan iya ba. Saboda ina ganin Falmata da iyayenta, Hajja, ko da kashe ni zaki yi, ba zan taɓa sassautawa Falmata ba. Ya ƙarasa maganar idanunsa sun yi jajir yana kuma duban action ɗin Hajja. Hajja ma kallonsa take cike da tausayinsa da kuma tausayin jikar ta Falmata, wadda baƙin fentin da babu hannunta a ciki ya shafe ta. Ta san har yanzu Hassan zuciyarsa tana tafasa game da rashin ‘yar uwarsa Jalila da ya yi da kuma ɓacewar mahaifinsa. Ita kanta Hajja har gobe cikin tashin hankalin ɓatar ɗan nata take. Cikin faɗa Hajja ta ce, to ita Falmata me laifinta da zaka saka ta a cikin wannan lamarin? Hassan, ka dawo hankalinka fa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.